Jaririn da ike shan ruwan nono cikinsa ike kumbura, ike gudawa, to ruwan nonon ya gurɓata. Ana nuna muku ruwan nonon ya gurɓata. Kar ku fara banka wa jariri magani kai tsaye. Me za ku yi? Sai a samo sassaƙen hannu, shine ararraɓi, a samo ganyen ainihin wato wannan abin garafuni, sai a haɗa mata, sai a jiƙa mata. Da ta sha, ita ce za ta sha, da ta sha sassaƙen haɗin sassaƙen hannu da ainihin garafuni, idan ta sha sai abin ya ɓallo ya taho ƙirjinta, sai nonon ya zama mai kyau, ya zama lafiyayye. In ɗan ya sha, sai cikin ɗan ya daina kumbura, saboda maganin da uwa ta sha ya taho jikin nonon. Shikenan, sai jaririn ya sha nonon, ya zama abincinsa kuma ya zama maganinsa. To idan ana so wannan ruwan nonon ya zama mai maiƙo, haɗa abubuwa guda huɗu: gero, alkama, farar shinkafa acca, garin gero, garin alkama, farar shinkafa. Waɗannan su ne abin da za a haɗa a dinga yi mata kunu da shi. To in Allah da a wannan lokaci ruwan mamanta zai yi kyau, zai yi yawa, kuma zai yi maiƙo. Daga nan jariri ya samu abincinsa.